Suka yi nazari, abin da suke faɗa shine jahilci ne da talauci. Jahilci da talauci abubuwa ne da ba sa faruwa cikin lokaci kankani. In an ɗauki lokaci tsawo mai tsawo mai tsawo, ba a samar da aikin yi, ba a kula da nan matasa marasa aikin yi da ba su da ƙarfi, kuma ga marayu kamar yadda suke cikin al'umma. To an bar su ba ilimi, an bar su ba sana'a, zai iya zama kowane irin fitina. Saboda haka ba haƙƙin gwamnati ba ne kaɗai kula da marayu. Duk wanda yana da hali na taimakawa, ya taimaka ya ga cewar ya taimaka marayu. Don yanzu lokacin bibibin Boko Haram ɗin aka zo, akwai lokacin da aka ce an samu marayu 50,000 a Borno. Har ana maganan a rarraba su a wasu jihohi, wasu jihohi su ɗauki nauyinsu da sauransu. So aka zo kamar an naɗe hannu haka, an bar cewa gwamnatoci ne kamata su ɗauki nauyin. Na san lokacin Gwamna Rabiu Musa Kwankwaso a Kano ya ɗauki nauyin wasu marayu, an kai su Kano su yi karatu. Shi ne dai wanda na sani na zahiri wanda ya faru. Sannan kuma akwai a Sokoto, a Alhaji Ibrahim Koko. Umaru Koko. Yes, Umaru Koko. Shi ma ya ɗauki wasu, har a nan ma wanda ya ɗauka. Dan na zo na ga records ɗin marayun da suke makarantarsa a can Sokoto. Muna aika musu tallafi kowane shekara haka. So an bari kamar gwamnati ne kaɗai, wanda a cikin al'umma akwai wanda yanzu gwamnatin ya ɗauki maraya ɗaya shi kaɗai, wani ma ya ɗauka, wani ma ya ɗauka. Ba dole sai ka yi ba da yawa wanda ya fi ƙarfinka ba. Za a iya a taimaka. Ana gani kamar yanzu, kamar yadda kwalbatin anguwa zai toshe, wanda ana gani sai gwamnati ne zai zo ya buɗe. Ana gani za a karya pipe ɗin ruwa da zai wadatar da al'umma, mutum ba zai ce, "A'a, yara ku bari" ba. Za a ce sai gwamnati ne zai kawo mai gadi da zai kiyaye wannan pipe. Ko kuma wani wurin da bai kamata a zubar da shara ba, mutane suna zubar da shara a gurin, ana gani kamar wannan shi ne gurin da ya kamata a zubar da sharan, mutane ba za su yi magana ba sai gwamnati. Kuma menene yanzu mutane sun tsame kan hannayensu, including kula da marayu. Kamar dukan mu ɗin nan, in mutum shi musulmi ne ko shi Kirista ne, an nuna mishi fa'idan kula da maraya. Amma duka ana gani kamar ya kamata a bari kawai gwamnati ta yi. Wani yanzu zai ce maka, "To ba ana kawo kuɗi daga Abuja ba, me yasa gwamnati ba ta yi ba kuɗin ta yi ba?" Yanzu duk wanda yake gwamnati ya sani, grant ɗin da yake zuwa daga Abuja, in an biya albashin ma'aikatan jihar Yobe, nawa ne yake saura? Babu kuɗin. So gwamnati ne za ta yi wannan, gwamnati ne za ta yi wannan, gwamnati, including aikin da in ka yi za ka samu lada, ba ka so ka yi, za ka ce gwamnati ta yi. Saboda haka, wai ana cewa human rights, to ina human obligation? Ba obligation, kai ba abin da za ka yi na ka taimakawa humanity. Amma kana kullum an yi magana ana magana right. Dole ne kowane human being yana da rawan da zai taka wajen taimakawa humanity. Domin duk mutane da muke ji annabawa da ake ba mu tarihinsu, misalai da ake ba mu tarihinsu, ake kwaɗaita mana ayyukansu mu koyi da su da sauransu. Ba wai sun naɗe hannunsu ba ne kawai sun bar wa baitul mali ko kuma wani abu. Amma duk yawanci in an zauna a masallaci aka ji wa'azi, a wurin za a bari a tashi. In an fita waje, babu abin da za a amfana da shi a dukkan wa'azi da aka ji.
Kamar ana wa'azi ne ba da mutane su gyara halayensu ko su ɗauki wasu darussa su yi amfani da su. Da saboda haka aiki na alheri kowayenmu ya kamata ya zage dantse ya yi. Kamar da na baku labari wannan, na baku labarin na duk wanda ya sani ya je ya tambaya ya ji abin da na faɗa nan ni ya faru da ni. Don ka tara ka barin ma ba wani abu ba ne. In ba ya Allah ya albarkaci 'ya'yan da ka barin ba, shirme ne, shirme ne ka tara ka bari. Saboda haka dan